Dukka muna son mu ƙara auren nan. Kowane namiji in dai yana da lafiya, kai ko bai da lafiya yana son ya ƙaro aure. Marasa lafiya ne suke so ƙara aure. To menene halin ake dubawa? Kar ka je ka jawo abin da ka san ba za ka iya ba. Kar ka je ka ɗauko ma kanka, kai ka san ga yanayin samun ka, ka je ka danƙaro ma kanka aiki, ka ce wa yayan cewa in talauci yayi yawa ka ƙara aure. Wannan rawahu kai ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya wadata mu, ya azurta mu duniya da lahira, ya kare mu da dukkanin shari, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya tabbatar da alkhairi a cikinmu, ya tabbatar da natsuwa a cikinmu. Amin summa amin. Ya 'yan uwa masu albarka, na zaɓi wannan lokacin ne domin tunatar da ni kaina da kan wato da ku masu sauraronmu a wannan tasha mai albarka. Wannan tunatarwa ta shafi nau'o'i ne janiban wato gaba ɗaya, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Waɗannan su ne tushe, su ne usul, su ne tushe na samuwar ɗan adam a ban ƙasa. Ta yadda babu yadda za a yi ka zama abin da ka zama sai ta sanadiyar tsatso daga mahaifiya.
Ku dakata ku saurara, albishirinku.
Maza ku ce goro.
Mun ba ku fari dan kwalele. Shin ko kun tuna da alƙawarin da aka yi muku?
Wani alƙawari kenan?
Mu tuna muku in kun manta. Shahararren fitaccen sanannen mai bada magungunan gargajiyan nan.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV a YouTube channel?
Shi mana, alƙawarin nan da ya muku na cewa zai buɗe katafaren hamshakin reshen sa na bada magungunan gargajiya a garin Makka a ƙasar Saudiya.
To yanzu yaya ake ciki akan maganar?
An wuce wajen.
Turƙash.
Dakaka saukar jirgi. Yanzu haka magungunansa na gargajiya sun isa garin Makka, har ma an musu lale marhabin.
Ahlan wa sahlan, an sa musu albarka.
Kuma wani ƙarin burgewa, mai gayya mai aikin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV shi da kansa ba sako ba zai shigo garin Makka ranar 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2022.
Daidai da 14 ga Rabiul Awwal shekara ta 1444.
Tabbas ta tabbata ba ta baba, idan ya shigo zai zauna a Madinatul Munawwara har tsawon kwana 10 cir.
Masha Allah.
Daga nan fa?
Zai shigo Makkatul Mukarrama ganin annabin rahama.
Kwana 20 cir.
Zai yi wata guda a ƙasar Saudi Arabia.
Kuma zai bada magungunansa
kan abin da ya shafi sanyi da basir.
Da abin da ya shafi ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata.
Da dai sauransu.
Babbar dama maganin nadama, ina ma abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Tahir da Tabuka da sauran garuruwa, to fa nesa ta zo kusa, wannan dama ce a gare ku.
Madina da Jidda, Da za ku gana da mai gayya mai aikin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV a YouTube channel.
Za ku gan shi kiri-kiri. Kai ribibin ribata wata yawar wargaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Domin neman ƙarin bayani a kira lambobin waya 08083262748.
Da kuma 08033983219. Na ce ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel.
Ba san matsin sunkurin sauti ba baranka da mabasaja hoto rangadadau to kaji.
Wadda ita ce take ɗaukan jakarka ta kuma sanya ka wato a ciyar da ita daga jikinta har ya zamanto ka fito. Wanda samar da wannan ya biyo bayan mahaifinka da ya fitar da wani abu daga jikin shi wanda ya shiga jikin mahaifar ita mahaifiya, aka samar da kai ba don komai ba sai don abu biyu. An samar da kai ne a wannan duniya domin ka nemi abin da za ka rayu, wanda za ka tsayar da uwar hanjinka, ya'ani ka samu ƙarfi na kujuba-kujuba, kai kawo da ayyuka, sannan kuma domin ka bauta ma wanda ya halicce ka. Kar ku ƙara, kar ku raga. A kan wannan abu aka halicci duk wani mutum mai rai da aljani. Saɓanin dabbobi wanda an halicce su ne a wannan ban ƙasa Su zo domin jin daɗin shi wannan bil'adama wanda aka halicce shi, wato ya gabatar da abin da zai ci da kuma abin da zai wato bauta ma Ubangijinsa. To shi malamai suka ce kare zamanto ka tashi daga ɗabi'arka, yani ta ɓangaren ɗan adamtaka ko jinnu, ka koma waccan ɗabi'a wadda ba taka ba. Suka ce ta yaya za ka koma ɗabi'ar da ba taka ba? Shine kamar yadda muka faɗa, shi ɗan adam bautar Allah aka san shi da shi, sai abin da zai tsayu a kai, wato wanda zai tsayu da hajarsa ta biyan buƙatar rayuwa wadda bata saba ma shari'a ba. Wannan yasa suka ce to daga ka bar wannan ɗabi'a taka ka koma wata ɗabi'a, to za ka koma ɗabi'ar wanda aka halicce su domin ka. Ye suwaye? Su ne dabbobi wanda ba abin da suka iya sai dai su ci, sai dai su sha, sai su jima'i, sai su kwanta. Aikin kenan. Ba sallah, ba azumi, ba karatu, ba istighfari, ba hailala, ba sada zumunci, ba kaza ba kaza. To da yayin da ka ɗauki ɗabi'ar ka cancarkat daga ɓangaren ɗan adamtaka, to ka koma ɓangaren waɗannan masu waɗannan siffofi. Ta yaya za mu gyara? Shine ya kamata mu zauna mu karatun ta natsu, mu san cewa an halicce mu ne, kuma da aka halicce mu ba a bar mu kara zuba ba, an turo mana ɗan saƙo, shine farin jakada annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma sai aka turo shi da wani kundi wanda duk mutumin da ya ɗauki wannan kundin, yani wato Ƙur'ani, ka karanci abin da ke ciki, ka yi ƙoƙarin ɗabbaka abin da ke ciki, insha Allahu rabbi za ka samu shiriya. Shiriyan nan ko guda biyu: za ka samu shiriyar wannan duniyar da kake ciki, kuma za ka samu shiriya a lahira yayin da ka koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan nasiha ce gare ni, gare ku baki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu, ya gyara mu. Ya ɗan uwa mai albarka, ina jan hankalinka akan kalmomi guda biyu. Ya ‘yar uwa mai albarka, ina jan hankalinki akan kalmomi guda biyu. Don girman Allah, na sha faɗin wannan magana. A duk lokacin da kuka ga mun samu munasaba mun yi wannan maganar, abin ya maimaitu ne shi kuma sai mun maimaita, domin maimaituwar saɓo, maimaituwar nasiha akan saɓo, la'alla ya zamanto waɗanda suke irin wannan halayen su lura kuma su ji, su san tabbas akwai sakamako, kuma za a sakan kama mutum ga duk wanda aka yi mai wannan. Menene abin yaudara? Yaudarar nan ta zamanto ruwan dare. Yaudara ta zama wata abu musamman. Wasu su ce mata sun fi yaudara, wasu su ce maza sun fi yaudara. Kowane janiban kowa yana yaudarar kowa, kowa yana yaudarar kowa. Amma abin da yake fitowa a zahiri shine, ke dai kin san tabbas tsakaninki da Allahn da ya halicce ki, irin addinin da kike bi da ɗabi'ar ku ta Hausawa ko ƙabilar ku, ko musulma ce ke ko ba musulma ba ce ke, ko bahaushiya ce ke ko ba bahaushiya ba ce ke, kin san a jinsin ƴa mace babu mahaluki da yake auren ta fiye da mutum ɗaya. Namiji ɗaya shine tallin tal aka yadda ya aure ki. Ba a yadda ki auri namiji biyu ba, ba a yadda ki auri namiji uku ba, ba a yadda ki auri namiji huɗu ba. Namiji ɗaya aka Allah Subhanahu wata'ala ya faddanta miki, ya sunnanta miki, shine wanda za ki iya aure ya aure ki. Amma shi namiji fa an ba shi dama, zai iya auren ɗaya, zai iya auren biyu, uku, huɗu. To me zai sa ki ɗauki hankalinki da tunaninki da basirarki da Allah ya yi miki, ya buɗe ƙwaƙwalwar duk wata ƴa mace tana da waɗannan fikirorin, tana kuma da waɗannan ƙwaƙwala? Shi yasa muke inkarin cewa duk matar da ta ce namiji ya yaudare ta, ita ta yaudari kanta. Dalili na a nan shine, a duk lokacin da ɗa namiji ya zo yana neman ki, daga farkon zuwan shi, a farkon ran da ya zo ƙofar gidanku yana magana da ke, Allah ya ba ku wasu irin fikirori da lokacin da yake maganan, a lokacin za ki fara fassara abin da ya zo da shi. A lokacin za ki fara niƙa kalamansa, kina niƙa su, kina Tankaɗe su kina rairayewa. Lokacin da zai zo na biyu, kin ƙara tankaɗe da rairaya. Lokacin da zai zo na uku, kin ƙara tankaɗe da rairaya. Dukkan ku mata mafi yawa, ban ce duka ba, akwai wanda ba su da ganewa, akwai wanda ba su da ilimi, akwai wanda ba su da kaza, amma mafi yawa 60 cikin 100, duk ɗa namijin da ya zo ma mace da aure ana auna shi, ana gane shi. Forget about this. Wai menene ma auren? Ya ake neman auren a Islam? Mun sani? Ya wani tsari aka ce a zo a nemi mace? Wato fa akwai jan aiki a gabanmu. Cewa aka ka zo kawai don ka ga yarinya ka je ka bi ta gida, kuma ba ka da lokacin zuwa hira sai da daddare. Saboda me ba za a yi hirar da rana ba ne ko da yamma? Kullum 'yan matanmu sai da daddare za ka yi ta ganin su. Yanzu koran nan na ga wani bidiyo, mutum ne ya zo ya haska su, ya je ya ɗauko 'yan mutane, ya zo da ita ga tinted a cikin mota, ya baro da ita ƙofar gidan ubanta, ya zo da ita lungu, ga tinted ga komai. Na ga wani yana haska su yana cewa, kai yanzu za in ƴarka ce za ka so a yi mata haka? In ƙanwarka ce za ka so a yi mata? To iyayen su suna ina? Aina uqulikum, ina hankalin iyayenmu yake? Kuke bari kuka shanye 'ya'yanku, kuka mai da su haja ta kasuwa. Ka zo ka ga 'yarka ana hira da ita a cikin mota ga tinted, ko ka zo ka ga mutum ya zo wajen 'yarka, gobe ba shi ba ne, jibi ba shi ba ne. Kuna ina? Aurar da su za ku yi koko tallar su kuke, ko kun buɗe shago da su ne su riƙa kawo muku haja? Wallahi mu ba a hankali. Duk wannan kukan tarbiyyar da muke yi, mu muka jawo ta da hannunmu. Mu muka je muka ɗauko ƙwan da muka ƙyanƙyashe shi da kanmu. Kai ka san duk yadda za ka ga samari sama da 10 ko biyar ko shida suna zuwa wajenta, duk imanin uban da uwar da ita, kai ka san ba za a wanye lafiya ba. A ce waɗannan samari guda shida ko biyar da suke zuwa dukkan su salihai, duka neman aure suke zuwa. Ban ce ba sa zuwa ba, amma da wahala ba za a mu ba mu ake kira, mu ne fa masu magani. Ehe, ku sani mu fa ake kira ake gaya mana abubuwan da ake, mu ake kira ake gaya mana halin da ake ciki. So mun san abubuwan da ke fita, muna yawo cikin al'ummar mu, mun san abin da ake yi, kuma ana kiran mu ana gaya mana. Ba kira ba, wasu zuwa za su yi masu same mu akan matsalar, a ce me ya faru, a ce ga abin da ya faru, gashi gashi gashi. Saboda haka duk wanda ya ce zai yaudare ki, ke kika so. Kalma ɗaya ce biyu, duk ya ta gari, duk ɗa namijin da ya ce yana son ki, ba ke zai tunkara ba, ki tura ya je ya samu magabatanki. Tun daga nan alamar farko za ki gane ɗan nanaye ne ko ɗan tayi galan ne ko ɗan sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Har ƙorafi suke, ke daga an zo sai ki ce aje, to aje aje a yi an ce magabata na. Har ma yanzu 'yan matan sun samu salo. Duk wasu mata masu kama kai daga sun ganka ka dame su, ce to ana kiran ka, magabata na sun ce, sai ga mutum simi simi simi, shedanin ya gudu. Haka ke ma ki ji tsoron Allah. Idan kin san ga wanda aka yi muku baiko ko ga wanda kike so, kika je kina tsayawa da samari, to in kika sake fa ba za ki sha su basulla ba. Wallahi ba za ki sha su basulla ba. Ta bakin Bahaushe, ba wayo gare ki dabara ba, ɗan karɓi kuɗin wancan, anshi kuɗin wancan, ga wanda zaki aura kin sa shi a sai, to su ma sai sun ɗiba abin da suka ɗiba a jikinki. Wannan wajibi ne, ko ki faɗa ko kar Allah ya sa ki faɗa, ko ki ce an yi ko baki ce a yi ba, ana yi kuma an san ana yi. Idan kowa a buɗe yake, rayuwar ta fito fili. Kowa yanzu duk furar da yake damawa an san me ake damawa da ita, da nono ake damawa ko da madara ake damawa, da an sani. Abu ne ba a fitowa a fayyace shi. Muna nasiha ne abin da zai cece mu, ya ceci iyalinmu, ya ceci zuriyarmu, ya ci kuma wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani da muke ƙaurin suna muna shine muke ta ƙoƙarin gyarawa, domin baka san inda za ka faɗi magana ta yi amfani ba. Wannan shi yasa muke ta maimaita. In ban haka kuma sai mu koma mu shiru, kowa ya ji da nashi. Amma babu yadda za a yi ɓarna tana faruwa ka ja bakinka kai shiru, har in akwai inda za ka faɗa, kuma idan ka faɗa ɗin ana sa ran za ta yi amfani. Wallahi duk yadda ka za iya wato ka yaudara, sai an yaudare ka. Ko ba ta ɓangaren aure ba, kai ma sai ka samu wanda suka tafka maka yaudara. Duk wanda kika yaudara, wallahi ke ma sai an yaudare ki. In kika sake yaudarar da kika yi shi, sai an ninka shi Naki ya fi nashi sau 10. Dukkanmu mu haɗu mu ji tsoron Allah. Na sha faɗa, in ka san ba aure za ka yi ba, kar ka je ka ɓata ma kanka lokaci, ka tada ma kanka sha'awa, kai asarar kuɗinka, daga ƙarshe kai asarar imaninka. Wannan shine kiran da muke. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya haɗa kan al'ummarmu, ya aurar da zawarawanmu, ya aurar da 'yan matanmu. Wanda yake da mace ɗaya, Allah ka buɗa masa ya ƙara su zama biyu. Wanda yake da biyu, Allah ka buɗa masa hanyoyin samunsa ya ƙara su zama uku. Wanda yake da uku, Allah ka buɗa masa hanyoyi na alkhairi na halaliya wanda zai cike su zama huɗu. Dukka muna son muka ƙara auren nan. Kowane namiji in dai yana da lafiya, kai ko bai da lafiya yana son ya ƙaro aure. Marasa lafiya ne suke so ƙara aure. To menene halin ake dubawa? Kar ka je ka jawo abin da ka san ba za ka iya ba. Kar ka je ka ɗauko ma kanka, kai ka san ga yanayin samun ka, ka je ka danƙaro ma kanka aiki, ka ce wa yayan cewa in talauci yayi yawa ka ƙara aure. Wannan rawahu kai ne. Eh, Allah Subhanahu Wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya haɗa mu da masoya na ƙwarai. Allah ka haɗa mu da masoya masu ƙaunar mu na ƙwarai, ka haɗa mu da mataye masu son mu da gaskiya, so na aure na ƙwarai, ka haɗa mazaje, mataye da samari masu son su na gaskiya na ƙwarai. Allah kai mana haka ba don mu ba, ba don mun iya ba, kai mai iko ne akan haka. Muna a nan za mu dakata, kuma muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Naku har kullum Shu'aib Ibrahim Akarami. Muna muku fatan alkhairi duk inda kuke a duniya. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Ma'assalam.